Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta kama wasu mutane uku da take zargi na sakawa matafiya ƙwaya a cikin kayansu a filin jirgin sama da ke nan Kano. Babbar kotun shari'ar Musulunci da ke Post Office ta aike da wani matashi gidan gyaran hali bisa zarginsa da juyar da hankalin direban a daidaita tare da guduwa da baburinsa. Wasu matan aure na fuskantar barazanar komawa zaurawa matuƙar kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi bata biya su bashin da suke bin ma'aikatan kwalejin ba. Muna tafa da jan hankali daga malaman addinin Musulunci duba da watan da muke ciki na Ramadana. Waɗannan har ma da ƙarin wasu labarai da rahotanni na nan tafi a cikin shirin namu na wannan rana. Sai ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Barkanmu kuma da shan ruwa, fatan mun sha ruwa lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu ya sa muna daga cikin 'yantattun bayi. Shirin namu na wannan rana zai faro ne da batun tsaro ko kuma mu ce jan hankali musamman ga masu tafiye-tafiye da suke ta'ammali da tashoshi da kuma filin tashi da saukan jirgin sama da su ƙara sanya idanu akan kayansu wato jakunkunansu, domin kuwa a yanzu ana samun ɓata garin da ke ɓadda bami suna shiga da ƙwayoyi kuma suna sakawa a cikin kayan matafiya. Ko a yau ma dai hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi reshen filin sauka da tashin jiragen sama na Malam Aminu Kano ta kama wasu mutane uku da take zargi na sakawa matafiya ƙwaya a cikin kayansu a filin jirgin da ke nan Kano. Kwamandan hukumar mai kula da filin jirgi na Malam Aminu Kano, Halliru Umar Sarkin Wazirin Gwandu, shi ne ya bayyana hakan a zantawarsa da wakilin Abba Isa Muhammad. Halliru Sarki Wazirin Gwandu ya kuma ce tuni suka gurfanar da mutanen da ake zargi a gaban kotu don ɗaukar matakin shari'a a kansu.
Banda waɗanda aka kama bara sun saka wa mata da suka je Saudiya, kuma aka kama matan nan. To Allah cikin ikonsa sai ya sa shugaban NDLEA Brigadier General Buba Marwa ya je can Saudi, aka sako su suka dawo gida. Su kuma kamin su dawo mun samu information ta aka je aka yi follow up, aka kama waɗannan mutanen da ake zargin sun sa musu wannan ƙwayar sun je da ita Saudi Arabia.
Mutane nawa kuka kama?
Mutane za su kai kama guda uku cikin waɗannan da ake zargi da su suka sa musu waɗannan matan ƙwaya.
Wani mataki kuka ɗauka kansu?
A yanzu dai an gurfanar da su a gaban kotu, sun fara zuwa kotu, muna sauraren hukuncin da alkali zai musu.
Sarki Wazirin Gandu ya ƙara da cewa yanzu lokaci ne da ya kamata masu tafiya ƙasashen ƙetare su kaucewa karɓar saƙo ko sayar da ragowar nauyin kayan da ya kamata su tafi da shi da wasu mutane daban don kaucewa faɗawa tsaka mai wuya ko da na sani.
Gargaɗi na da shawara ga mutane masu tafiya su daina karɓar saƙo. Kai yanzu ko ka ma san cewa mutum ɗan uwanka ne ka karɓi saƙonsa. Akwai inda za yi su ɓoye ƙwaya cikin jika, kai ba za ka santa ba in ba aikin ka ba ne. Ka je ka karɓi jikka kila empty ce, za ka kai ta Ingila ko za ka kai ta Saudi Arabia. Ka je an ɓaɓɓarka jikkan nan an ga ƙwaya ciki, ya za ka yi? Duk rantsuwar da kai musu ba za su yarda cewa ba kayan ka ba ne ba. Ko a ɗauki wani abu dunkule a baka, to in ka je yana ɗan uwanka an gane maka ƙwayan ne, ya za ka yi?
Haka kuma hukumar NDLEA reshen filin sauka da tashin jirgin sama na Malam Aminu Kano ta ce za ta ci gaba da ɗaukar sabbin matakan daƙile masu yunƙurin safara ko sakawa matafiya ƙwaya cikin kayansu ba tare da saninsu ba. Allah ya raba mu da mugun ji da kuma mugun gani. A nan kuma wasu matan aure ne ke fuskantar barazanar komawa zaurawa. Matuƙar kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi bata biya su bashin da suke bin ma'aikatan kwalejin ba. Waɗannan gungun matan wanda tuni aka saki wasu a cikinsu sun ce sun jima suna kai kayayyakin da ake rabawa ma'aikatan kwalejin Way Cooperative, inda suke kawo kayayyaki da zimmar duk wata za a cire daga albashin ma'aikatan a biya su. Amma a wannan karo sun shafe shekara ba su biya su ba, kamar yadda suka yi ƙarin haske.
Mu ne masu ba da kaya a cooperative na Sa'adatu Rimi. To mun zo ne mai korafi akan tunda muka ba da kaya yau tsawon shekara ɗaya kenan akan ma'aikata, wasu daga cikinsu ana yankan musu kuɗi. Sai ya ce mana wata 3.
Za a yi gyara insha Allahu, za a ci gaba da yankan mana kuɗi da ake tun daga source. To yanzu ga shekara ɗaya nan ta yi, mu kuma kayan nan ba wai namu ba ne, dama bashi muke karɓowa.
A yanzu haka ni kaddara ta sa ma mun rabu da mai gidana, ya ce ba zai iya ba, ko shi ba zai iya cin wannan bashin ba, kuma ni ₦20 a cikin kuɗin nan ban kashe ta ba. Allah shine shaida ya sani. Kuɗi yana Sa'adatu Rimi. Duk inda za mu je mu je.
Muna roƙon mai girma gwamna ya taimake mu, ya biya mu, a biya mu wannan kuɗaɗe namu, saboda muna da matsaloli da yawa. Dan a yanzu haka ma an kai mu ƙara kotu.
Wakilinmu Yusuf Ali Abdallah ya tuntuɓi Hajiya Amina Muhammad, jami'ar hulɗa da jama'a ta kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi ta wayar tarho, inda ta ce a bata lokaci zuwa yau za ta faɗi matsayinsu, amma har zuwa lokacin da muke haɗa wannan labari ba mu ji daga gare ta ba, kuma bata ɗaga wayar mu ba. Za mu ci gaba da jiranta, alabashi idan ta ɗaga za ku ji mu da martaninsu. Yanzu kuma za mu tsallaka ga Malama Zainab Jafar Mahmud Adam da za ta kawo mana fannin nan namu na gare ki 'yar uwa musulma, wanda kamfanin Sufaye da rukunin Sufi Mat suke ɗaukan nauyin kawo muku.
Gare ki yar uwa musulma, suturar duk da mace za ta sa wadda za ta fitar ko ta nuna halitta ko sassan jikinta, ko kuma ya zamanto shara-shara ce wadda ana hango mai jikinta yake, ko kuma ya kasance sutura ce wadda ta kasa mata, ma'ana ta yi mata kaɗan, bata game dukkanin jikinta ba, duka za su iya shiga cikin kasiyatun ariyat, ma'ana sutura wadda an sata a zahiri amma kuma ba ta amsa sunan sutura. Kwarkwasa da mace za ta yi da rangwada tana daga cikin abubuwa waɗanda suke haramun a gare ta, domin lallai za su iya jan hankali su kunna fitina a wurin maza. Yana daga cikin ƙa'ida na ado da mace za ta yi a kanta cewa kar ta tada shi, ta ƙunshe shi daga tsakiyar kai yanda zai zamanto ya ba da ma'ana. Uƙubar da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadar wa irin wannan nau'i na mata shine haramta musu aljanna da kuma shigar da su wuta.
Gare ki ya musulma kenan, wadda Malama Zainab Jafar Mahmud Adam ta kawo da kamfanin Sufi Mat da wanda kamfanin Sufaye da rukunin Sufi Mat ke ɗaukan nauyin kawo muku. Wanda da haka ne kuma za mu leƙa sashenmu na kasuwanci. Alabashi idan muka dawo shirin zai ɗora. Barkanmu da dawowa. Idan muka tsallaka kotu kuwa, babbar kotun shari'ar musulunci da ke Post Office ta aike da wani matashi gidan gyaran hali bisa zarginsa da juyar da hankalin direban a daidaita tare da guduwa da baburinsa. Tun da fara dai an gurfanar da Aminu Abdullahi Kurna a gaban kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Garba Hamza Malafa bisa tuhumar haɗin baki domin aikata laifi da haddasa rauni da sata da kuma saka guba. Bayan karanto masa ya musanta, mai gabatar da ƙara ya buƙaci a ba su wata rana domin su kawo shaidunsu. Kotun kuma ta amince ta aike da shi gidan gyaran hali har zuwa ranar 8 ga watan Afrilu domin ci gaba da shari'ar. Ana zargin sa tare da wasu amma sun gudu da ɗaukar mai ƙara domin ya kai su Gunduwawa. Daga bisani kuma suka shigar da shi wani lungu, tun daga nan ya fita daga hayyacinsa sai ganinsa yayi ana yi masa jaji, kamar yadda ya yi wa wakilin Aminu Abdu Baka Noma ƙarin bayani.
Ƙarfe 8 saura sai na haɗu da waƴansu mutane mutum biyu matasa haka, sai suka ce da ni zan kai su Nasarawa. Na ce to shikenan ba matsala, a zuwan dai drop zan ɗauke su. To mun zo gab da junction na Kwanar Dakata sai suka fara waya cewar akwai wata hajiya za a taho da ita, da ita za a yi tafiya. Sai suka ce na tsaya, to sai na tsaya. Sai suke cewa to ya za a yi, Gunduwawa za mu je sannan a kai mu Nasarawa. Sai na ce to shikenan ai ba matsala. To mun juya mun je tashar 'Yan Kaba, sai ɗaya daga cikinsu sai ya ce yana zuwa. Sai muka tsaya a tashar 'Yan Kaba. Muka tsaya shiru shiru haka, sai ɗaya daga cikin sai ya fito, muna maganganu da shi, dan a gurin ma har ya karɓi soɓo a gurin wani yaro ya sha. Bayan kimanin mintuna 5 haka sai shi ɗayan sai ya dawo. To sai muka ci gaba da tafiya. To mun je Gunduwawa, abin da na iya sani kenan suka ce ya isa. To daga nan magana ta gaskiya babu wani abu da na sani.
To Allah ya kiyaye gaba. Da nisan jifa kuma ai daman ƙasa zai faɗo. Yanzu kuma sai tallafin gidauniyar Buwa wadda take rabawa mabukata kayan abinci gida-gida domin tallafa musu, inda a yau ma aka sake nusawa wasu unguwanni a nan Kano. Haka kuma da yammacin yau aka kai dafaffen abinci wasu masallatan Juma'a da wasu tsangayu da sauransu. Wakilinmu da ke cikin tawagar jirgin tallafin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban yadda ta kasance.
Jirgin tallafin na Buwa ya sauka a unguwannin Ceɗi da Ɗorayi da ke bayan asibitin Murtala da Sheshe da Tudun Nufawa da Jakar 'Yan Muruci da kuma Karkasara.
Kuma kowace unguwa ana shiga gida-gida ana ba su kayan abincin, su kuma suna karɓa suna jin daɗi da farin ciki tare da addu'a ga mamallakin kamfanin, wato Alhaji Abdulsamad Sheikh Isyaku Rabiu.
Shi mai kamfanin BUA, Allah ya ƙara yawalata arzikinsa, kuma wannan abu da ya kawo ya zo a daidai gaba da dama ana buƙatarsa. To sai dai mu ƙara addu'a, Allah ya yalwata, Allah ya ƙara arziki, Allah ya kauda idan mahasada, ya sa a faka, Allah kuma ya maimaita mana.
Muna wa Allah godiya, kuma muna godiya bisa wannan abu da kuka mana, mun gode. Yawa, alƙara sutura, alƙara arziki, an kawo har gida.
Haka kuma kamar yadda gidauniyar ta saba, ana kai da faffan abinci asibitin ƙwararru na Murtala da wasu tsangayu da kuma wasu masallatan Juma'a, ciki kuwa har da masallacin Juma'a na Ja'en. Can ma da ɗaya daga cikin shugabannin kwamitin masallacin, wato Ibrahim Ma'azam Idris, ya yaba shugaban gidauniyar ta BUA da ya masa addu'a, inda ya bayyana cewa duk shekara ana kawo abinci wannan masallaci ana raba mabukata.
Tunda aka fara azumin nan, kamfanin BUA sun fara kawo mana abinci, kuma abincin na akalla ya kai wajen guda 600, kuma kowanne yana zaune za a bashi. A cikin abincin nan akwai plus shinkafa ce da nama. Abin sha'awa, za a sa mashi a cikin jaka a ɗaure a baka, ka samu guri ka zauna ka sha ruwa. Ba abin da za mu ce da wannan kamfani na BUA, Allah ya saka da alheri, Allah ya ɗaukaka wannan kamfani na BUA, Allah ya faranta masa, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya biya masa dukkanin bukatunsa, Allah kuma ya ji kan malam, Allah ya ji kan hajiya.
To Allah ya saka da mafificin alkhairi ya kuma ƙara arziki. Nan ma dai muƙaddashin babban kwamandan Hizba na jihar Kano Dr. Mujahideen Aminuddin ya yi kira ga masu hannu da shuni da su tallafawa iyayen marayu da marasa ƙarfi a wannan lokaci na azumin watan Ramadan. Dr. Mujahideen Aminuddin ya bayyana hakan ne lokacin da yake mika kayan abincin azumi ga mata iyayen marayu su 600 a masallacin Juma'a na Da'awa da ke Lamido Crescent a jiya.
Irin wannan lokaci na kunci, irin wannan lokaci na matsi, irin wannan lokaci ne ya kamata al'umma ta yi haɓasa, ta ciyar, ta bayar, ta kiwata fi sabilillahi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya ba da rabin dabino ga mai azumi, Allah zai ba shi ladan azumin sa, shi kuma wancan ba a cire masa komai ba. Irin wannan lokacin fari, irin wannan lokaci babu, a taimakawa. Watan azumi wata ne na ciyarwa, wata ne na taimako. Da haka irin wannan muna ƙara magana da masu hannu da shuni da masu akwai su ci gaba da taimako a wannan wata mai azumi.
Wasu daga cikin matan da suka amfana sun yi godiya.
An gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki, Allah ya biya, Allah ya saka da alkhairi. Duk mai bayarwa Allah ya bashi. An gode, Allah ya albarka, Allah ya ƙara arziki.
Gashi an ba mu shinkafa, an ba mu gero, an ba mu masara. To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙaro buɗi.
An gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara zumunci.
Wakilinmu Yusuf Ali Abdallah ya rawaito cewa za a ci gaba da raba tallafin a nan gaba. Yanzu kuma sai tsarabar Ramadan tare da Malam Abubakar Dan Umma, wanda Nura Muhammad President jagoran jam'iyyar APC na karamar hukumar Birni yake ɗaukan nauyin kawowa.
Daga sunna ta Annabi alaihi salatu wassalamu gaggauta buɗe baki. Idan mai azumi yana azumi, to ana so ya gaggauta buɗe baki, saboda wato sunna ce manzo Allah sallama ya faɗa a cikin hadisi, matuƙar suna gaggauta buɗe baki kuma suna jinkirta sahur. La tazalu ummati bi khairin ma ajjalul fitra. Dan haka ba jarumta wace ana kiran sallah kai shiru, kai ka tafi, kai ai ko a jikinka kana aiki. Mai kwaikwayo da sunna ana fara kiran sallah zai ajiye ko me yake sauri ya samu abu ya buɗe baki da shi.
To Allah ya saka da mafificin alkhairi. Idan muka tsallaka ga fanninmu na neman taimako kuwa, mun samu takardar neman taimakon wata baiwar Allah mai suna Umma Aliyu Idris da take neman kuɗin makaranta naira 73,500. Sai kuma takardar neman taimakon wani bawan Allah mai suna Abdulrashid Sadiq da yake neman kuɗi za a yi masa aiki, yana neman naira 500,000. Da fatan duka za a taimaka musu baki ɗaya. Haka kuma filin Inda Ranka na mika saƙon godiya ga wani bawan Allah da ya turo kuɗi naira 50,000, ya ce a tallafawa mara lafiyan nan mai neman naira 30,000. Sai kuma jariran nan da suke neman madara, ya ce a siya musu gwangwani biyu. Da fatan Allah ya saka da mafificin alkhairi ya ƙaro arziki mara yankewa. Duka-duka kuma da haka shirin namu na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Yusuf Ali Abdallah da suka tallafa wajen kawo muku shirin. Bisa jagorancin Nasir Salisu Zango, Abdulrahman Hamis na Madina da Abdulrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakor nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya.